بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu ci gaba da wannan karatu wannan littafi, sharhin sharɗan sallah da rukunanta da kuma wajibanta, wallafar Muhammad bin Abdul Wahab, sharhin kuma Abdul Muhsin Al-Qasim, Allah ƙara mishi lafiya. Har yanzu muna kan wannan gaba da malam yake magana game da abin da ya shafi tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, ga kuma abin da yana magana akan gabar da shin mutumin da yake aikata wani abu na shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, shin za a kafirta shi ko kuma ba za a kafirta shi ba? Wanda a karatunmu na baya malam ya gaya mana malamai sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda suka ce dukkanin wanda ya kasance yana aikata abin da yake na shirka ne to ya riga ya kafirta. Akwai kuma waɗanda suka ce a'a, za a tsaya a gani, in aka ga wane yana aikata wani abu na kafirci ko na shirka, ba za a ce kafiri ba ne kai tsaye, wataƙila saboda ba shi da ilimi, saboda jahilci aikata haka. To har sai an tsaya an bayyana mishi abin da Allah subhanahu wataala ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bi ma'ana har sai an bayyana mishi, an tsaya mishi da hujja akan shi. To daga nan ne kuma idan mutum yayi taurin kai, yayi girman kai, bai karɓi gaskiya ba, to fa hukunci dama ya riga ya bayyana a gare shi, hukuncin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ne za a iya kafirta shi. Waɗanda suka tafi akan wannan magana suna ganin shi hukuncin in ka ga mutum yana aikata kafirci ba za ka ce wani kafiri ba ne kai tsaye, amma mai aikin kafirci ne, shi aikin shirka ne ga Allah subhanahu wataala, ko kuma shi aikin kafirci ne ga Allah subhanahu wataala, amma ba za ka ce wani ba ne ka ayyana shi ka ce wani kafiri ne, har sai an tsayin mishi da hujja. Sannan a wannan gaba malam ya kawo nusus waɗanda suke raddi musamman akan malamai wannan guda biyu, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah da kuma Muhammad bin Abdul Wahhab, akan ƙage da ƙarairai da aka dinga jingina musu akan cewa suna kafirta musulmai, suna kafirtawa a gabaki ɗaya, ce al'umma kaza ka kafirai ne. To malam ya kawo nusus da suke bayyana cewa wannan abin ƙarya ne, ƙage aka yi musu. To har yanzu malam yana kan wannan gaba. Wa qala aidan, a nan malam ya kawo magana ta Sheikh Abdul Latif bin Abdul Rahman bin Hassan Al Sheikh. To har yanzu malam yana nakalto, yana magana akan abin da wannan Sheikh Abdul Latif Allah ya mishi rahma ya faɗa. Yace wa qala aidan rahimahullah fi misbah adh-dhalam, الشيخ عبد اللطيف آل الشيخ Allah ya mishi rahama ya faɗa a wani guri a wani littafin shi wanda ake kira da Misbah adh-Dhalam a safaha ta 499, inda yake cewa faman balaghathu da'watu ar-rusul ila tauhidillah wa wujub al-islam lah wa faqiha anna ar-rusula ja'at bihadha lam yakun lahu 'udhrun fi mukhalafatihim wa tarki ibadatillah, wa hadha huwa alladhi yujzam bi takfirihi idha 'abada ghayra Allah wa ja'ala ma'ahu al-andada wal aliha. Malam yake cewa dukkanin wanda da'awar manzanni zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wajabcin karɓan addinin musulunci, yin addinin musulunci ta isa zuwa gare shi.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya gaya mana a cikin ayoyi mabambanta a cikin Alƙur'ani mai girma, yana bayyana mana wazifa aiki na annabawa shine su kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Inda Allah ke cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya yana bayyanawa yana cewa haƙiƙa mun aiko manzanni a cikin kowace al'umma a kansu kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a kuma ƙauracewa bautawa ɗagutu. Bi mana akan mutane su tsarkake ibadansu ga Allah subhanahu wa ta'ala su bar ibadan wani Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi an i'budu Allah ma lakum ilahin ghayru. A wata aya kuma wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum ilahin ghayru. Wa ila Thamud akhahum salihan qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum ilahin ghayru. Wa ila Madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayru. Bi ma'ana idan ka duba dukkanin da'awar annabawan Allah subhanahu wa ta'ala suna kira ne zuwa ga tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. To mu sani dukkanin wanda ya bujirewa wannan da'awa ta annabawan Allah, to lalle ya riga ya kafirta, matuƙar hujja ta riga ta bayyana zuwa gare shi. Haka nan dukkan waɗanda suke kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala suke bautata musu, to fa su ma sun shiga cikin wannan, cikin kafirci, cikin shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yake cewa wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bih fa inna ma min hisabuhu 'inda rabbih. A ƙarshen aya sai ya ce mai innahu la yuflihul kafirun. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cikin wata aya innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin wata aya mai girma inda yake gaya mana waɗanda suke kiran matattu salihan bayi ko ma wane ne wanda yake cikin kabari, mutumin da baya nan, waɗanda suke zuwa suke roƙonsu a kan su biya musu buƙatu ko su ba su waraka ko su ba su arziki ko kuma su yaye musu wata damuwa ko su kare su daga wata musiba ko baƙin ciki. To shi Allah ke cewa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya mai girma yana bayani akan cewa idan kun kiraye su ba za su ji kiran ku ba, ba za su iya amsa muku ba, sannan kuma a ranar gobe alkiyama za su kafirce wannan shirka da kuke yi da su ga Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ake bautatawa. Dukkan abin da aka ce ibada ne, to mu sani cewa haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Baya halatta ko da da misƙala zarra ne ka miƙa wata ibada zuwa ga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Wani hadisi ya zo, in ban manta ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari waɗansu mutane guda biyu, wanda ɗayansu aka ce ya ƙarraba ko da a ce sauro ne, ko da a ce ƙuda ne, bi ma'ana ya ba da kamar yanka, bi ma'ana kamar gumaka da ake zuwa ake musu yanka, ake zuban musu da jini. To shine ɗaya aka ce da aka kama su, ɗaya aka ce ya ƙarraba ko da a ce daidai da ƙwayan, bi ma'ana daidai da sauro ko kuma yake da suna ko kuma ƙuda. Da yake yana tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala, Sai ya ƙi, suka kashe shi sai shiga aljanna. Ɗayan kuma da ya ƙarraba, da ya faɗa a matsayin zai ya ƙarraba wannan ƙuda ko sauro, sai suka rabu da shi, shi kuma mai sai ya shiga wuta. Kuma kenan komai ƙanƙantar abu, in dai aka ce haƙƙi ne na Allah, yanka na wane ne? Yanka na Allah subhanahu wataala ne. Babu yadda za a yi ka yanka wani abu, wata dabba, ko dai da a ce sauro ne ka ƙarraba shi saboda da niyyan neman kusanci zuwa ga wani Allah subhanahu wataala. To saboda haka dukkan abin da aka ce haƙƙi ne na Allah, komai ƙanƙantar shi, to fa Allah subhanahu wataala shi kada ake keɓancewa da nan abu. Ba a gabatar da shi sawa'un ga mala'ika ne ko annabi ne ko kuma salihin bawa ne. Wannan shine tsantsan tauhidi. To shine a nan malam yake cewa dukkanin wanda wannan da'awa ta annabawa ta isa zuwa gare shi, wato da suke yi zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da kuma wajibcin yin musulunci. Sannan kuma malam yake cewa wa faqiha anna rusula ja'at bi hadha, sannan kuma ya fahimci cewa manzannin Allah subhanahu wata'ala sun zo da wannan. To malam yake cewa lam yakul lahu udhrun fi mukhalafatihim wa tarki ibadatillah, ba shi da wani uzuri akan ya saba wannan da'awa ta annabawan Allah subhanahu wataala, akan ya saba musu yayi abin da ya saba wannan da'awa ta su, da kuma barin bautan Allah subhanahu wataala. Malaki cewa hadha huwa alladhi yujzam bi takfirihi. Malaki cewa wannan shine ake da jazamcin tabbacin cewa ya kafirta idza abada ghayra Allah, idan ya bautata wa Allah subhanahu wataala. Bima dukkanin wanda ilimi ya bayyana zuwa gare shi, abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to baya halatta a gare shi ya saba wannan abu, ya je ya bauta, ya dinga bautata wani Allah subhanahu wataala. To matuƙar ya aikata haka, to lalle wannan ya riga ya kafirta. Kan kuma kenan ba shi da wani, ba za a yi mishi uzuri ne na jahilci ba akan cewa wani jahili ne, a saboda me ya riga yana da ilimin wannan. To wannan malam yake cewa wannan shine za a yi jazamin mai kafircin shi idan ya bauta wani Allah subhanahu wataala, waja'ala ma'ahu al-andada wal aliha, ya sanya Allah subhanahu wataala gumaka da kuma ya hada wani Allah subhanahu wataala da Allah subhanahu wataala. Malam yake cewa shaykh wa ghayruhu min al-muslimin la yatawaqqafuna fi hadha. Malam yake cewa Muhammad bin Abdul Wahhab, bi ma'ana shaykh a nan yana nufin shi kenan, wa ghayruhu min al-muslimin, ya ce Muhammad bin Abdul Wahhab da waninsa daga cikin musulmai ba sa tsaya akan irin wannan, ba za su ce wannan ba kafiri ba ne ba. Bi ma'ana Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab da sauran musulmai ba sa tsayawa wajen yin hukunci akan irin wanda wannan ne yanayin shi. Yana bautan Allah subhanahu wataala, yana bautan wani Allah subhanahu wataala a bisa ilimi, ba a bisa jahilci ba. To wannan ba a tsaya, ba za a ce ba za sai an tsaya mishi da hujja, a'a yana yi ne a bisa doro na ilimi, ya san Allah ya hana, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To wannan malai yake cewa ba a tsayawa wajen raba ɗaya biyu akan cewa wannan kafiri ne ko bai kafirta ba, wannan yayi shirka ko bai shirka ba. Malai yake cewa wa qad malai yake cewa shaykhuna rahimahullah qad qarrara hadha wa bayyana wifaqan li ulama al-umma wa iqtida'an bihim ولم يكفر إلا بعد قيام الحجة وظهور الدليل، حتى إنه رحمه الله توقف في تكفير الجاهل من عباد القبور إذا لم يتيسر له من ينبهه. ما لا yake cewa wannan ne abin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya tabbatar domin ya dace da sauran malamai na al'umma, kuma sannan yayi koyi da su a cikin wannan al'amari. Sannan yake cewa malam baya kafirtawa sai idan bayan hujja ta riga ta tsayo akan mutum. Ba zai ce wani kafiri ba ne ba har sai mai an tsayin mishi da hujja, an bayyana mishi abin da Allah ya ce, an bayyana mishi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma dalili ya riga ya bayyana a gare shi.
Shine yake cewa hatta innahu rahimahullah tawaqqafa fi takfir jahil. Cewa hatta shi Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya mishi rahama, ya tsaya akan kafirta wanda yake jahili ne, min ubadil qubur, waɗanda suke zuwa suke bautawa kaburbura, zai je kabarin salihin bawa wane, ko zai je kabarin waliyi wane, yana roƙon shi akan ya bashi waraka ko ya bashi haihuwa ko ya bata haihuwa ko ya bashi arziki ko ya yaye mishi wani bala'i. Saboda mai wannan bautan wani Allah subhanahu wataala ne. To malam yake cewa Muhammad bin Abdul Wahhab yana tsayawa wajen kafirta irin waɗannan saboda jahilci. Idan ya kasance ba su samu wanda zai bayyana musu addinin Allah ba, ba su samu wanda zai nuna musu kuskuren da suke kai ba, ya bayyana musu abin da Allah ya ce, ya bayyana musu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Malam baya kafirta irin waɗannan mutane, yana tsayawa akan game da bayanin hukuncinsu. Malam yake cewa hadha huwa al-murad bi qawli shaykh Ibn Taymiyyah rahimahullah. Malam yake cewa wannan shine manufar faɗin maganan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya mishi rahma, inda yake cewa hatta yatabayyana lahum ma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, fa idha hasala al-bayan alladhi yafhamuhu al-mukhatab wa ya'qilu faqad tabayyana lahu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya mishi rahma, yake cewa har sai an bayyana musu abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na addini, na abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, na hani akan bautan wani Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ci gaba da cewa idan aka riga aka yi musu bayani, wanda ake wa bayani zai fahimci bayanin da ake mishi, sannan kuma ya hankalce shi, to lallai an riga an bayyana mishi addinin Allah. Idan ya riga ya je ya aikata kafirci bayan wannan, to fa hukuncin shi a bayyane yake. Wa qala aidan, hakanan Sheikh Abdul Latif Ali Sheikh, Allah ya mishi rahama, yake cewa a cikin littafin shi na Misbah Dhalam, inda yake cewa a shafi na 516, yake cewa wa shaykhuna rahimahullah lam yukaffir ahadan ibtida'an bi mujarrad fi'lihi wa shirkihi. Yake cewa wa shaykhuna, bi ma'ana anan yana nufin Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya mishi rahama, bai kafirta ɗaya ba kawai saboda ya aikata shirka, saboda aikin shi, bi ma'ana baya kafirta wani saboda ya aikata wani abu ko kuma saboda ya aikata shirka a tashin farko, a karan farko. Bal yatawaqqaf fi dhalika hatta ya'lam qiyam al-hujja allati yakfuru tarikuha. Muhammad bin Abdul Wahhab yana tsaya akan haka har sai idan an tsayawa da wannan mutumin hujja, an bayyana mishi abinda Allah ya ce, an bayyana mishi abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda dukkanin mutumin da ya bar wannan hujja, ya bar wannan ayoyi, ya bar wannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to zai kafirta da haka. Malam yake cewa hadha sarihun fi kalamihi fi ghairi mawdi'. Wannan ko Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya mishi rahama, ya bayyana haka a gurare mabambanta a cikin littattafan shi wa rasailihi fi dhalika ma'rufa. Haka nan wasiƙun shi da ya riga ya rubuta, bi ma'ana ƙananan littattafan shi da ya riga ya rubuta da kuma wasiƙoƙin shi, hakan sanannu ne, haka sananne ne, wanda baya kafirtawa da zaran mutum ya riga ya aikata wani abu na shirka, har sai me an tsayin mishi da hujja, an tsayin mishi, an gaya mishi, an bayyana mishi abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Mai sharhi yake cewa wa inna ma afattu bi dhikri an-nuqul an Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab fi taqrir hadhihi al-mas'ala, wa hiya anna takthir al-mu'ayyan الذي وقع في الشرك في العبادة لجهله إنما يكون بعد البيان له وإقامة الحجة لا قبل ذلك. ما لك cewa abin da yasa na yawaita naƙalto maganganuna Muhammad bin Abdul Wahhab akan tabbatar da wannan mas'ala, wacce ita ce cewa kafirta mutum mu'ayyani, bi ma'ana mu'ayyani sananne gashi nan a gabanka, ko gashi nan ka san wane yana aikata kaza da kaza, mu'ayyani ba wanda baka sani ba.
Wanda ya fada a shirka yana aikata shirka ga Allah subhanahu wataala saboda jahilcin shi, wannan yana kasancewa bayan me an bayyana mishi sannan kuma an tsaye mishi hujja, ba wai gabanin haka ba, a'a. Bi ma'ana baya kafirta mutum muayyani da zaran ya aikata aiki na shirka ko ya aikata kafirci, har sai mai an riga an bayyana mishi, har sai an riga an tsayar mishi da hujja, an bayyana mishi abin da Allah ya ce, an bayyana mishi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. To daga nan ne kuma idan ya dawo yana aikata wannan shirkan, shine za a cewa wane ya riga ya kafirta, wane ya riga ya shirka ga Allah subhanahu wataala. Ba za a yi mishi wannan hukuncin ba gabanin tsayin mishi da hujja, ba wai da zarar ya aikata aiki ba za a ce wane ya kafirta, a'a. Kuma da zarar ya aikata wani abu na shirka za a ce wane mushriki ba ne, a'a. A'a, malam yana bayani a nan har sai mai an riga an bayyana mishi an tsaye mishi da hujja. Yake cewa li'anna, saboda li'anna min al-jahilin wal haqidina alaihi wa ala da'watihi, saboda daga cikin jahilai da kuma waɗanda suke da ƙullalle a cikin zuciyarsu, bi ma'ana suke hasada game da malam, game da Muhammad bin Abdul Wahhab da kuma da'awar shi almabniyatu ala alkitabi was sunna, da'awar da ta ginu akan qala Allahu qala rasuluhu, da'awar da ta ginu akan abin da Allah ya ce, da'awar da ta ginu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma kana alaihi salaful umma, da kuma abin da magabata na ƙwarai su kasance a kai. Man yushanna alaihi, man yushanni alaihi wa yunaffir min da'awatihi, daga cikin su akwai waɗanda suke munana mishi, suke muzanta mishi, sannan kuma suke koran mutane game da da'awar shi wacce ta ginu akan abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da kuma abin da magabata na ƙwarai suke akai na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tabi'ai. Suna koran mutane game da wannan da'awa tashi, bi ramihi bi takfiril muslimin, da jifan shi da cewa yana kafirta musulmai, wa takfir bil umum, da kuma cewa yana kafirta mutane gabaki ɗaya, zai musu kuɗin goro, ya ce wa mutane ko kuma da yi wa mutane kuɗin goro akan cewa waɗancan kafirai ne ko kuma waɗancan jama'an kafirai ne. Malam yake cewa huwa innama yukaffir man qamat ala al-hujja. Shi Muhammad bin Abdul Wahhab baya kafirta kowa sai wanda aka riga aka tsaye mishi da hujja, wa banat lahu al-mahajja, sannan kuma hanya ta shari'a ta riga ta bayyana a gare shi. Wali anna nafran yasiran min talabati al-ilmi min ahli sunnah, saboda waɗansu ‘yan tsiraran mutane daga ɗaliban ilimi na daga ahli sunna. Malam yana bayani akan waɗansu daga cikin ɗalibai waɗanda suke ahli sunna ne, ɗalibai na ilimi, waɗansu ‘yan tsiraru, yake cewa fi ma alimtu ya'ibuna ala man yuqarriru dhalika. Yace cikin abin da na sani waɗannan tsirarun ɗalibai ɗin suna aibanta abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da kuma Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab suka tabbatar game da wannan mas'ala. Wa huwa aibun lima qarrarahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Muhammad bin Abdul Wahhab wa ghairihima min ahli al-ilm. Suna ganin cewa abin da waɗannan malamai suka tafi akan wannan mas'ala, akan cewa aibi ne, akan cewa ba za a kafirta wanda ya aikata wani abu na shirka ba kai tsaye har sai an tsaye mishi da hujja, suna ganin cewa hakan aibi ne, ba za a tsaya ana ja'in ja ba kawai da zarar ka ga wani ya aikata kafirci ka ce wani kafiri ba ne, ka ce wani kafiri ne. Bi ma'ana saɓanin abin da waɗannan malaman suka riga suka tabbatar, suna ganin hakan aibi ne. To shine malam yake cewa wa ma'a zalika, duk da haka, fa innal khata'a fil afwi fil umur al mushtabiha khairun min al khata'i fil uquba. Malam yake cewa samun kuskure cikin abin da yake akwai shubha, abin da yake za a iya, bi ma'ana akwai saɓani a cikin shi, akwai shubha a cikin shi, Sa yin kuskure a haka shine mafi alkhairi wajen yin kuskure a uquba. Bi ma'ana abin da malamin yake nufi a nan, a yi kuskure wajen yi wa mutum afuwa shine yafi alkhairi akan a ce an mishi kuskure cikin yi mishi uquba. Bi ma'ana mutum ne ya aikata wani laifi, sai a bisa kuskure aka riga aka wanke shi, aka riga mai aka wanke wannan mutumin. To shi malam yake cewa wannan shi yafi alkhairi akan kuma ya kasance mutum bai aikata kuskuren nan ba, sai aka tuhume shi da cewa ya kashe wani ko ya kashe wance, sai shi ma aka zo aka zartar mishi da hukuncin kisa. Bayan an riga an kashe shi, sai kuma aka ga ashe wannan abin ba daidai ba ne. Ina fata bayanin ya fito. To malai yake cewa yin kuskure a cikin afuwa shine fi alkhairi akan a ce an samu kuskure wajen yin uquba. To malai yake cewa wa hum fi aibihim alqawl alladhi qarrarahu shaykhani wal hirsu ala khilafihi yafsahuna almajal lil mutarabbisin bi ahli sunnah alladhina yastaduna fil ma'i al-akr. Malam yake cewa duk da cewa su waɗannan ɗalibai suna aibanta waɗannan abin da waɗannan malamai suka riga suka tabbatar, sannan kuma suna tsayuwa wajen su ga sun saba waɗannan malamai a cin wannan mas'ala, to shi malam yake cewa waɗannan ɗalibai suna buɗawa waɗanda suke jiran kuskuren ahlus sunna, waɗanda suke bibiyan su da sharri, suna jiran a ce ga wani ahlus sunna ya riga ya kuskure, sai fa ɗauko ana yaɗawa ana aibantawa. To malaki ce waɗannan ɗalibai suna buɗe irin waɗannan mutane ƙofa. Fayuraddiduna sada na'iqi a'da'i al-islam wal muslimin. Sannan kuma sai suna maimaita kuwa da kuma haushi na abokanan gaba na musulmai, abokanan gaba maƙiya addinin musulunci da kuma musulmai. Bi ma'ana yin hakan da suke yi kamar suna maimaita haushin waɗancan mutane ne maƙiya musulunci da musulmai. Malaki cewa alladhina yaz'amuna anna tatarrufa man ubtuliya bitafjir wa tadmir raji'un ila dirasati manahij at-ta'lim المبنية على كتب الشيخ محمد بن عبد الوهاب وغيره من أهل السنة. Wanda suna zargin cewa samun suna zargin cewa samun ‘yan ta'adda waɗanda aka jarabce su da sa bama-bamai suna kashe musulmai ko kuma su sa a gini na gwamnati suna bi ma'ana suna bombing ɗin gurare daga cikin ahlus sunna. To akwai tuhuma da suke suna cewa yin hakan yana komawa ne zuwa ga karatun da waɗannan suka yi na syllabus na abin da ya shafi littattafai waɗanda suka ginu akan me, akan littattafan Muhammad bin Abdul Wahhab da kuma waɗansu daga cikin musulmai ahlus sunna. Malaki cewa huwa buhtun wa zurun mimman iftarahu aw raddadahu. Malaki cewa irin wannan tuhumar akan cewa waɗancan da suke bombing ɗin mutane yin hakan saboda wai sun bi ma'ana yin hakan saboda sun yi karatu a irin wannan manhaji syllabus na Muhammad bin Abdul Wahhab, sun karanta littafan shi. To malam yake cewa wannan ƙage ne, wannan ƙarya ne na daga abin da suke bayyana, suke maimaita shi a koda yaushe. Malam yake cewa fa innal ladhina raddadu hadha an-na'iq min ahli hadhihi al-bilad. Lalle waɗanda suke maimaita irin wannan magana, irin wannan haushi daga cikin waɗannan malamai, bi ma'ana yana nufin mai Saudiya, qad darasu kama darasa ghayruhum hadhihi al-manahij. Lallai sun yi karatu kamar yadda sauran mutane suka yi karatu kuma sun karantu waɗannan littattafai, walam yahsul lahum darrun minha bal hasala an-nafu al-azim minha likulli man sha'a Allah hidayatahu wa tawfiqa. Malaki cewa hakan bai sa sun samu wata cutuwa game da waɗannan littattafai ba, kai sun samu ma menene, sun sami amfani mai girma game da waɗannan littattafai ga dukkanin wanda Allah subhanahu wataala ya so ya shirye shi ya kuma datar da shi. Malaki cewa wa inna ma hasala tatarruf min ha'ula'i al-mutatarrifin lifuhumihim al-khati'a allati shaddu biha wa kharaju an jama'ati al-muslimin. Malaki cewa abin da ya faru na game da waɗancan waɗanda suka zama terrorist daga cikin waɗancan ‘yan ta'adda, hakan ya faru ne saboda me? Saboda fahimtar su ta kuskure, saboda fahimtar su a bisa kuskure, wanda da wannan fahimtar suka riga suka keɓe kansu suka saba wa raguwar al'ummar musulmi. Wa qudwatuhum fi dhalika al-khawarij alladhina shaddu wa kharaju ala as-sahabati natijatan lifuhumihim al-khati'a wa likulli qaumin warith wallahu al-musta'an. Malan yake cewa abun koyin su a game da wannan mas'ala din, abun koyin su game da wannan shine su ne khawarijawa waɗanda suka keɓance suka fita daga sahun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda me waccan mummunan fahimtar tasu. A ƙarshe abin da malam yake bayani akan wannan mas'ala din, bayani yake akan akwai daga cikin ɗalibai, akwai waɗansu daga cikin ahlus sunna ko kuma waɗanda aka jarrabce su da irin wannan abu na ta'addanci, suna zuwa suna bombing ɗin mutane ko kuma gurare. To akwai mutanen da suke tuhumar cewa saboda sun karanci littattafan Muhammad bin Abdul Wahhab ne. Kuma su waɗannan mutanen da suke irin wannan tuhuma su ma fa sun karanci waɗannan littattafan, amma me yasa ba su je suna aikata haka ba? Me yasa ba su je suna aikata ta'addanci ba? To shine malam yake bayani akan cewa su waɗancan da suka je suna aikata ta'addanci saboda sun samu gurguwar fahimta ne game da abin da yake cikin waɗannan littattafai, wanda malam gashi ya riga ya bayyana mana a cikin karatunmu ina su waɗannan malamai ba sa kafirta mutum akan cewa da zarar ya riga ya aikata shirka ko kuma ya aikata kafirci, ballantana har a je a ce za a kashe shi. A'a, har sai an bayyana mishi hujja, har sai an tsaye mishi dalili da dalili abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Matuƙar ya riga ya yi girman kai akan haka, to shi za a iya cewa wane kafiri ne ko kuma wane ya yi shirka ga Allah subhanahu wataala. Amma me ba a kafirta mutane kai tsaye. Sannan mana yake bayani akan cewa waɗannan da suke aikata irin waɗannan ayyuka saboda mummunar fahimtar su, waɗanda suke koyi da su su ne khawarijawa, waɗannan khawarij sun bi ma'ana sun fara ne daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bi ma'ana sun samu asali daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya je ɗaya daga cikin yaƙoƙin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana raba ganima ga sahabban shi, sai aka samu wani wanda ana kiran shi Dhul Khuwaisar At-Tamimi, sai yake tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa manzon Allah bai adalci ba. Yake tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa yayi zalunci, bai adalci ba wajen raba wannan ganima. Har Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabbai, yake neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi umarni akan ya zare kanshi. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani akan haka, yake cewa lalle zai fito daga tsatsan wannan waɗansu mutane wanda ga su masu addini ne, Suna da yawan sallah da karatun Alƙur'ani da yawan ibada, amma suna fita daga addini kamar yadda idan aka yi jifa da mashi yake fita daga cikin baka. Idan kaga sallar su sai ka raina sallarka, idan kaga ibadar su sai ka raina mai ibadarka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sifofin su. Sannan waɗannan mutane ya daga cikin aƙidansu shine kafirtawa da zunubi. Da zarar ka aikata laifi na saɓan Allah, za su ce wane kafiri ne, wane ya kafirta, za su halatta jinin mutum. Da zarar wane ya aikata ba daidai ba, ya aikata saɓan Allah subhanahu wataala, ya aikata wani abu na kuskure, za su ce wane kafiri ne, za su kafirta shi. Sannan kuma suna saukar da takwabbansu, bi ma'ana suna kashe musulmai a bisa wannan. Sannan kuma suna kira ga kifar da gwamnatin musulunci akan tawaye. To malam yake cewa irin bi ma'ana waɗannan waɗanda suke a wannan zamani, waɗanda suka fahimci ayoyin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa kuskure, saboda fahimtar kuskuren su, saboda gurguwar fahimtar su, to yake cewa abun koyin su shine su ne waɗancan mutanen da su ne waɗanda su ne khawarij. Abun koyin su a wannan shi su ne waɗancan mutanen khawarijawa, saboda kowanne mutane akwai waɗanda suke gadan su. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. A taƙaice a yau muka gama wannan mas'ala da malam ya ɗauko ta mai tsayi sosai game da abin da shafi tauhidin Allah subhanahu wataala. Mutum ya ɗauki wani haƙƙi na Allah subhanahu wataala ya ba wani Allah akan hakan cewa kafirci ne, ya ɗauki lokaci mai tsayi malam yana mana bayani game da wannan mas'ala, wanda a taƙaice abin da za mu fahimta game da wannan mas'ala ita ce cewa yin shirka ga Allah subhanahu wataala, ɗaukan wani haƙƙi na Allah subhanahu wataala ka ba wa wani ko mai ƙanƙanta shi na ibada, to shi aikin karan kanshi mai kafirci ne, shirka ga Allah subhanahu wataala ne. Wanda malam ya bayyana mana matsayin malamai game da wannan. Akwai waɗanda suna ganin wane ya kafirta, hakan kafirci ne. Akwai kuma waɗanda suna ganin, musamman Muhammad bin Abdul Wahhab da Ibn Taymiyyah, suna ganin cewa ba za a kafirta mutum ba kai tsaye da zaran ya aikata kafirci, ya aikata shirka ga Allah subhanahu wataala. A'a, har sai an bayyana mishi hakan cewa kuskure ne, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hakan ba daidai ba ne, hakan ya saba wa da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To matuƙar ya yi kunnan uwar shegu, ya yi taurin kai, ya ci gaba da aikata wannan abun, to fa kun ga kenan yana bauta wani Allah a bisa ilimi, saboda an riga an tsayar mishi da hujja, an riga an kafa mishi hujja, an bayyana mishi shiriya, an bayyana mishi addinin Allah da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan shine za a ce wani ya kafirta. Amma da zaran ka ga wani ya aikata kafirci ka ce wani kafiri ne, wannan ba naka ba ne ba. Shine ka bayyana mishi ka cikin hikima, ka bayyana mishi abin da Allah ya ce, ka bayyana mishi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka kuma kirawo shi zuwa ga addinin Allah cikin hikima. To sai ga Allah subhanahu wataala ya datar da shi, ya kuɓutar da shi daga shirka ga Allah subhanahu wataala, ya dawo yana bautan Allah subhanahu wataala tsantsa, yana tsarkake addinin Allah subhanahu wataala. Saboda haka mu sani cewa ita da'awar annabawan Allah subhanahu wataala gabaki ɗaya ka cokan ta ginu ne akan kaɗaita Allah subhanahu wataala shi kaɗai da bauta, da tsarkake dukkanin wani haƙƙi na Allah subhanahu wataala, a bawa Allah subhanahu wataala haƙƙi. Dukkan wani haƙƙi na Allah ne, to a bawa Allah subhanahu wataala haƙƙin shi, ba za a karkatar da shi zuwa ga wani Allah ba. Sawa'un duk matsayin mutum a wajen Allah, sawa'un mala'ika ne tun daga kan mala'ika Jibril, ko kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne wanda shine yafi kowa gata a wajen Allah subhanahu wataala, shine shugaban manzanni, Ko kuma wani salihin har zuwa ƙasa, ko sahabbai, ko kuma wani salihin bawa. Kowane ne shi, ba a ɗaukar haƙƙin Allah a ce za a bashi. To yin hakan shirka ga Allah subhanahu wata'ala ne, yana kai mutum ga halaka. Matuƙar mutum ya mutu akan haka bai tuba ba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to mun san menene hukuncin shi, wanda Allah ya gaya mana Allah baya yafe laifi irin wannan. Duk wani zunubi da bawa zai aikata, to Allah mai gafara ne, mai rahama ne, in ya so zai iya gafarta mishi a ranar gobe alkiyama, ya lulluɓe shi da rahama shi, ya shigar da shi aljanna. In kuma ya so da adalcin shi zai yi mishi hukunci daidai gwargwadon laifin shi, daga baya kuma a wanke shi a shigar da shi aljanna, ba zai dawama a cikin wuta ba. Amma matuƙar mutum ya je da shirka ga Allah subhanahu wataala, ya je da kafirci zuwa filin alkiyama, to fa Allah subhanahu wataala baya gafarta wannan mutum, zai mutu ne zai dawwama a cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Inda Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru me an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wataala ya mana jagora. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.